Safiyar ga kanun labaran duniya. 'Yan bindiga a jihar Zamfara da ke Najeriya sun ji babban kwamandan rundunar 'yan sa kai rauni bayan sun harbe shi da bindiga. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta yi odar wasu kuramen jiragen yaƙi daga Turkiya domin ci gaba da yakar 'yan ta'adda. Ƙungiyar mayakan Hezbollah ta kashe sojojin Isra'ila huɗu a wasu haran da a saharar da ta kai a jiya Lahadi a arewacin ƙasar. To su ga labaran yadda suke. A wata musayar wuta da aka yi tsakanin 'yan bindiga da dakarun tsaro na sa kai CPG a jihar Zamfara da ke tarayyar Najeriya, 'yan ta'addar sun kashe mutane da dama inda suka raunata wasu, ciki har da babban kwamandan rundunar 'yan sa kan Janar Lawal B. Muhammad mai ritaya. Nasiru Sani na ɗauke da cigaban labarin.
Rahotanni dai sun bayyana cewa 'yan bindigar sun tare hanyar Funtuwa zuwa Tsafe ne mai cike da cunkoson jama'a a yammacin ranar Lahadi, inda suka farwa masu ababen hawa, ciki har da babban kwamandan CPG. Sannan a yayin wannan sumaman 'yan bindigar sun yi awon gaba da fasinjoji da dama da ke kan hanyar ta zuwa wurare mabambanta. Jaridar Daily Trust ta bayyana cewa wata majiya daga ma'aikatar tsaro ta cikin gida a Zamfara, wadda ta buƙaci a sakaye sunanta, ta tabbatar da faruwar lamarin, ta kuma ce shugaban na samun kulawa a wani asibiti da ke Gusau, babban birnin jihar. Wannan harin dai na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da 'yan bindigar suka kashe jami'an CPG akalla takwas da wani direban motar safa a karamar hukumar Tsafan da ke jihar. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa 'yan bindigar sun yi wa jami'an na CPG kwanton ɓauna ne kafin su ankara suka buɗe musu wuta. Da yake jawabi game da harin, babban kwamandan da aka harba ya bayyana cewa bayan da ya fahimci cewa 'yan bindigar na shirin kai hari Tsafe, sai ya tura jami'an CPG 105 zuwa karamar hukumar tare da ajiye su a wannan wuri domin baiwa matafiya kariya. Sai gashi abun bakin ciki 'yan bindigar sun musu kwanton ɓauna saboda kwana da suka yi a wurin, a yayin da dakarun ke sauka daga mota suka buɗe musu wuta, inda suka kashe wasu daga cikinsu kuma suka jikkata wasu.
Ƙungiyar agaji ta Red Cross a Najeriya ta fitar da wani rahoton da ke cewa manyan koguna biyu da ke tsakiyar ƙasar, wato Kogi da Benue, sun cika sun batse da ruwa, abin da ya tilasta dubban mutane barin muhallansu. Ma'aikatan agaji sun riƙa taimakawa jama'a barin yankin da kogunan biyu suka haɗe, yayin da wasu da dama suka samu malaba a sansanin da aka ajiye waɗanda lamari ya shafa ko kuma neman mafaka a kauyukan makwabtansu. Babban jami'in kula da kiyaye annoba na ƙungiyar Red Cross, Umar Mahmud, ya shaida cewa sama da mutane 60,000 ne suka tsere muhallansu yayin da ruwan suka mamaye tsakanin eka 60,000 zuwa 150 na filaye. Jami'in ya ƙara da cewa lamarin ka iya shafar akalla mutum miliyan 1 da ke rayuwa a yankin. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA ta Najeriya ta cafke ƙwayoyin da darajar su ta kai biliyan 22 da miliyan 700 na naira a tashoshin ruwan Lagos da Rivers a kudancin ƙasar, cikin wasu manyan kwantononi biyu da ta jima tana sanya wa ido. NDLEA ta ce ta kama ƙwaya miliyan 32 na maganin tramadol a gabar ruwan Lekki, yayin da kwalaban codeine miliyan 1.400 ta cafke su a gabar ruwan Apapa da Port, kamar da ta bayyana a matsayin koma baya ga manyan masu safarar ƙwayoyin. Kakakin hukumar Femi Babafemi ya ce su yi wannan babban aikin ne ta hanyar bayanan sirrin da suka samu da kuma tallafin ma'aikatan kwastam da sauran jami'an tsaro da ke aiki a waɗannan tashoshin. A cikin makon da ya gabata ne shugaban gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya rattaba hannu kan ƙudurin doka da ke ƙwace mutane tara, dukkaninsu makusantan hambararren shugaban ƙasar Bazoum Muhammad, incinsu na zama ɗan ƙasa. Ɗaya daga cikin su shine Rhissa Ag Boula, tsohon madugun 'yan tawayen da yanzu haka yake gudun hijira a Faransa, kuma ya bayyana cewa shi cikakken ɗan Nijar ne kuma ba wanda zai ƙwace masa wannan 'yancin. Ga dai saƙon da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta.
Nous sommes Nigériens, nous resterons Nigériens.
Mu 'yan Nijar ne, kuma za mu ci gaba da kasancewa 'yan Nijar, ba wanda ya isa ya ƙwace mana wannan matsayi.
Personne ne peut nous enlever ça. Donc, rester Nigérien, lutter pour la démocratie au Niger, mais ne jamais renier la nationalité nigérienne.
A gwagwarmayar da muka yi domin tabbatar da dimokuraɗiyya a Nijar, ban taɓa juyawa ƙasata baya ko kuma in ce ba na buƙatan ci gaba da kasancewa ɗan ƙasar ba.
Ne vous attaquez pas au fondement de votre pays. Moi, j'ai pris les armes en 1991 pendant 6 ans.
Tabbas na ɗauka makami a shekarar 1991 har tsawon shekaru 6.
J'ai lutté contre le régime de l'époque, mais je n'ai jamais demandé de me séparer du Niger.
Na yi yaƙi da gwamnatin da ke kan karaga a lokacin, amma ban taɓa nisanta kaina da Nijar ba.
Moi, j'ai pris les armes en 1991 pendant 6 ans.
Ni ɗan Nijar ne, kuma zan ci gaba da kasancewa ɗan Nijar ta kowane hali.
Je suis nigérien, je resterai nigérien, quelle que soit la situation.
Rhissa Ag Boula kenan, makusanci ga tsohon shugaban ƙasa. A Chadi, yayin da ya rage mako guda da buɗe lokacin ajiye takardun takara a zaɓen 'yan majalisar dokoki da za a gudanar ranar 29 ga watan Disamba mai zuwa, jam'iyyun adawa sun bayyana aniyarsu na ƙaurace masa. Ranar Asabar da ta wuce, gungun wanda ya ƙunshi akalla jam'iyyun adawa 15 ya sanar da ɗaukar matakin yayin taron manema labarai da ya kira, suna masu zargin cewa ba a cika ka'idojin da suka kamata ba domin shiga zaɓen. Tun farko dai jam'iyyun sun buƙaci a yi wa kundin zaɓen kwaskwarima da suke ganin ita kaɗai ce hanyar tabbatar da sahihin zaɓe.
Waɗannan labaran suna zo muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Za ku iya bibiyar waɗannan labaran a shafukanmu na sada zumunta. An kammala taron ministoci karo na biyar tsakanin ƙasashen RD Congo da Rwanda ƙarƙashin jagorancin Angola, taron da aka soma a daren Asabar zuwa jiya Lahadi da nufin kawo ƙarshen rikici tsakanin ƙasashen biyu. Abdullahi Isa ya haɗa mana wannan rahoto.
Karkashin jagorancin Angola, ministocin harkokin wajen ƙasashen Rwanda da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun kasance a Luanda, babban birnin ƙasar, cikin wani yanayi na annashuwa, wanda hakan ke da nuni cewa ƙasashen sun kama hanyar cimma jituwa tsakanin su. A wannan taro na fahimtar juna, wanda ya bambanta da sauran taruka da suka gudana, wakilan waɗannan ƙasashe sun yi la'akari da abubuwan da suka faru na baya-bayan nan tun ganawa da suka yi a ranar 14 ga watan Satumba. Ɗaya daga cikin mataki mai tasiri da ya dace kowane ɓangare ya mutunta shine yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka yi tun ranar 4 ga watan Agusta. Kimanin mako guda da ya gabata, manzo na musamman na Majalisar Ɗinkin Duniya kan yankin da ake yi wa sunan yankin manyan tafkuna, Huang Xia, ya nuna cewa an samu ci gaba wajen gano tubalin gina wata yarjejeniya. Don haka ana kallon wannan taro na ministoci na biyar a matsayin wata dama bayan da aka soke ganawa keke da keke tsakanin shugabannin ƙasashen biyu. Rahotanni daga jami'an gwamnatin Angola mai shiga tsakani, tagogin sun cimma matsaya a daren jiya Lahadi kan aiwatar da wani tsari mai daidaito na kawo ƙarshe ko kuma janyewar ƙungiyar 'yan tawayen ƙasar Rwanda, wato FDLR.
Akalla fararen hula 23 sun mutu a wani harin da aka kai ta sama kan wata kasuwa da ke Khartoum, babban birnin Sudan, a ranar Asabar. Wasu ƙungiyoyin sa kai sun shaida mutuwar mutane akalla 23 washe garin harin a wata kasuwa da ke kusa da sansanin mayaƙan FCR. Sudan ta tsunduma cikin yaƙin tun a watan Fabrairun 2023. Manyan janarori biyu da ke gaba da juna ke cigaba da tafka kazamin yaƙi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi ɓangarorin biyu da aikata laifukan yaƙi bayan da suka hana motocin kai agaji isa yankunan da rikicin ya ɗaiɗaita. Rundunar wanzan da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke girke a yankin kan iyakar Isra'ila da Lebanon ta ce ba za ta janye dakarunta daga yankin ba, kamar da yadda Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya buƙata. Mai magana da yawon rundunar, Andrea Tenenti, ya ce tabbas Isra'ila ta buƙaci su janye akalla kilomita 5 daga inda suke, to amma hakan ba zai yiwu ba a cewarsa. Ga dai abin da ke cewa.
The IDF, the Israeli forces have asked us when they asked to remove from the position along the blue line, but as I said, there was a decision, unanimous decision to stay because it's important for the UN flag to still fly high in this region.
Rundunar sojojin Isra'ila ta buƙaci mu bar inda muke, amma ina mai tabbatar muku da cewa mun yanke shawara da gagarumin rinjaye cewa ba za mu tafi ba, domin akwai buƙatar kaɗawar tutar Majalisar Ɗinkin Duniya a wannan yanki.
Decision, unanimous decision to stay because it's important for the UN flag to still fly high in this region.
Rikici da ake fama da shi yanzu haka tsakanin Isra'ila da Hezbollah ba wai ya taƙaita ne tsakanin ƙasashe biyu ba.
The conflict right now between Israel and Israel is not only a conflict between two countries.
Yana ci gaba da rikidewa zuwa rikicin yanki baki ɗaya da zai iya kasancewa babban bala'i ga kowa.
This is really turning very soon into a regional conflict. Decision, unanimous decision to stay because it's important for the UN flag to still fly high in this region.
Sabida haka, haƙƙi ne ya rataya a kan wuyan kowa da kowa, ko da yake ya fi rataya a wuyan ɓangarorin biyu ne, amma dai ko shakka babu ya rataya a wuyan ƙasashen duniya.
With catastrophic impact for everyone. So the responsibility is with everyone, definitely the parties, but also with the international community.
Kakakin rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙungiyar mayaƙan Hezbollah ta ce ita ke da alhakin kai hari da jirage marasa matuka kan sansanin sojin Isra'ila da ke kudancin Haifa jiya Lahadi, harin da ya jikata akalla mutane 60. Hezbollah ta kuma barazana kai wa Isra'ila wasu ƙarin hare-haren muddin ƙasar ta ci gaba da kai farmaki a Lebanon. Harin, wanda shine mafi muni da Hezbollah ta kai a arewacin Isra'ila, shine irinsa na farko tun bayan kisan jagoranta Sayyid Hassan Nasrallah a ƙarshen watan Satumba. Rundunar sojin Isra'ila ta tabbatar da mutuwar sojojinta akalla huɗu a har-haren da Hezbollah ta kai. Shugaban Amurka Joe Biden ya faɗa cewa mahaukaciyar guguwar Milton da ta auka Florida ta hallaka mutane 16 da haddasa asarar kuɗin da ya tashi biliyan 50 na dala. Biden ya bayyana haka ne yayin ziyarar da ya kai Lahadi a Florida. A nasa ɓangaren, gwamnan jihar Florida Ron DeSantis ya ce ba mu fuskanci mummuna abu ba, amma tabbas ta yi mana illa. Akalla gidaje da masana'antu sama da miliyan 2 ke ci gaba da zama ba wutar lantarki, abin da ya ƙara haifar da matsalar ƙarancin mai, la'akari da yadda jama'a ke amfani da shi saboda rashin wutar lantarki. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya da ta janye dakarunta da ke aikin samar da zaman lafiya a iyakar Lebanon. Wannan kira na zuwa ne bayan hare-haren da sojojin Isra'ila suka kai musu, tare da jikkata wasu daga cikinsu a yaƙin da ke gudana tsakaninta da Hezbollah. Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, mai sharhi akan siyasar Gabas ta Tsakiya, ka kuma yadda zanta wasu ta gudana.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, Menene matsayinka dangane da wannan buƙata ta Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu cewa dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Lebanon su gaggauta ficewa daga inda suke?
Abin da ni na fi gani akan wannan abin shine shugaba Netanyahu yana son ya maimaita abin da ya aikata a Gaza, yana son a ce ya aikata kusan iri ɗaya da a nan Lebanon, saboda wa'annan dakarun da suke wani yana ganin sun tsone mai ido, kusan duk abin da ya yi za su iya faɗi, kuma ƙasashe ne wajen 40 ne suke wurin, wanda kuma da yawansu akwai manya-manyan ƙasashe a ciki, wanda kuma za su iya gaya ma ƙasashen su. Daga ƙarshe kowa zai iya ɗaukar mataki a kansa saboda halayyarsa na kisan kiyashi da yake son ya riƙa ma al'ummomi a nan Gabas ta Tsakiya.
Su wayannan dakaru, menene dalilin sa su a wannan wuri?
Abin da yasa aka sa su, rigimar nan da aka yi ta 2006 tsakanin Isra'ila da kuma ƙungiyar Hezbollah. A lokacin a cikin ƙa'idoji da aka yi shine cewa a sa sojoji a wurin yadda za su kasance a kowane ɓangare, ba za su iya takala kowane cikinsu ba. Amma kuma an zo an wayi gari wannan yanayi, kusan duk ƙasar Isra'ila da kuma Hezbollah kowa na da ganin shi yana da makami ko makamai wanda zai iya harba, wanda ma zai wuce inda sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya inda suke. So shi yasa kaga ana yin haka. So ƙasar Isra'ila ita kuma tana son a ce ta zo ta biyo ta ƙasa a duk ɓangarori, a ce ta shiga a ƙasar Lebanon, wanda kuma sojojin nan kusan sun hana ta sai wannan abin. So shi yasa ya ganin kamar sun tsole mai ido.
To an kai musu hari ba su ɗaya ba su biyu ba, har an jikkata wasu daga cikinsu. Kana ga wannan na iya sa Isra'ila ko Netanyahu ya sauya manufa?
Nan ba zai yi sauya manufa ba. Ya kamata mu fuskanci abin da mutumin nan yake so. Shi da wama yake son ya yi kan mulki. So duk abin da zai yi yaƙin nan ya ci gaba da yaɗuwa, abin da yake so kenan. So yake a ce sojojin nan sun bar wurin, in suka shiga sai a ce an ji ana yaƙi a Lebanon yadda za a yi shekaru ana yi, kamar yadda aka shiga Gaza, zai ci gaba da kashe mutane ne, ba abin da zai mai ba. Amma abin da zai fuskanci a nan wurin shine ƙasashen nan da suke wurin, particularly irin ƙasashen Turawa. Ai na ga shugaban Macron da kuma shugaban Italiya Meloni duk sun yi magana kan wannan abun, kamar ƙasar India sun yi magana kan wannan abun cewa ya kamata ya san abin da yake ciki, kuma ya kamata a yi taro na Majalisar Ɗinkin Duniya wajen nuna ma shugaba Netanyahu abin da yake aiwatarwa kuma ba daidai ba ne.
A taƙaice Netanyahu bai sauraron kowa har da ma ƙawayen ita Isra'ila.
Ba wanda yake saurara ba, a ta Amerika ai sun gaji da shi. Mun san abin da shugaba Biden yake faɗi a kansa, ko a ɓoye ne ko a bayyane. So nawa 'yan jarida suna faɗan rigimar da ya faru tsakanin su, ko satin da ya wuce an samu wannan abu.
Wato idan mun fahimce ka yanzu, Allah ne kaɗai zai kawo ƙarshen wannan yaƙi.
Saboda shi bai son ya sauka, ko da sauran ƙasashen Larabawan suna son su yi, ba zai so ba. Idan aka yi sasanci zaɓe za a ci, kuma ana zuwa zaɓe kusan zai faɗi zaɓe. Duk da yana ganin ya kashe shugabannin Hezbollah kwanan nan, ai da yawa suna faɗi a ƙasar, har da manya-manyan su, cewa lallai wannan mutumin ba mutum ba ne wanda zai iya shugabantar ƙasa ba. Sai dai kuma idan aka samu wasu ƙasashe wanda suka daina bashi makamai, misali kamar Amerika, kamar Ingila, kamar Faransa, kamar